Babu shara tashar da ke tsaye gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 4 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministan kuɗi Wale Edun da ministan gidaje da raya birane Ahmad Musa Dangiwa daga muƙamansu. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya fitar, ya ce an yi sauye-sauyen ne domin samar da ci gaba a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Babbar kotun jihar Kaduna ta sanya makon farko na watan Yuni mai kamawa domin ci gaba da sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i da kuma duba yiwuwar bayar da belinsa. Alƙalin kotun Darius Tobo ne ya sanar da haka a zaman kotun na jiya Talata, wanda hukumar ICPC ta gurfanar da El Rufai bisa tuhume-tuhumen cin hanci, zamba, amfani da ofishinsa ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kashe gobara a jihar Gombe ta shawarci mutane kan yadda ake haɗa kayan lantarki masu amfani da hasken rana ba bisa wato bisa kuskure. Mai magana da yawun hukumar Bashir Mu'azu ne sanar da haka wata sanarwa, inda ya ce haɗawa ba daidai ba na iya haifar da gobara, lalata rufin gidaje da fashewar batiri da hakan ka iya haifar da asarar rai ko jikkata. Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sanar da rufe ofishin magungunan gargajiya na wani mai suna na Gwale wanda ke sanya yara tallan magungunan da ba su dace ba. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Sani Suleiman ne ya sanar da rufe ofishin bayan da babban sakataren hukumar Abba Mustapha Inuwa ya bayar da umarni. Tun da farko al'umma ne suka yi ƙorafi akan mai sayar da magungunan gargajiyan kan yadda yake ɗorawa ƙananan yara tallan magungunan da suka zarce shekarunsu. Rundunar 'yan sandan shiya ta shida a jihar Cross River ta sanar da cewa ta fara yunƙurin kuɓutar da wasu matafiya 15 da aka yi garkuwa da su a jirgin kwale-kwale a jihar. Mataimakin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa mai kula da shiya ta shida Awal Muhammad ne ya sanar da haka, wanda ya ce kuɓutar da su shine abin da suka fi yawa muhimmanci a yanzu. An sace matafiyan ne kuma a hanyar ta Kalaba zuwa Oron a jihar Akwa Ibom. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, murnin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.